بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 187, bayani game da tashin alkiyama. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha. Allah ya ce kafirai suna tambayar ka game da tashin duniya, yaushe ne za a yi tashin duniya? Allah ya ce kulka ce innama ilmuha inda rabbi, ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji na, shi ya kaɗaita da sanin yaushe za a yi tashin alkiyama. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi kaɗai ya kaɗaita da ilimin tashin alkiyama. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wadda zai iya bayyanar da takamamman lokaci da za a yi tashin alkiyama idan ba Allah ba. Matsalar ba ta yaushe za a yi ba ne, inda matsalar take mai ka shirya wa tashin alkiyama. Ko yau za a yi, ko bayan shekara 100,000 da a yi, ko bayan shekara miliyan nawa da a yi, ba a nan matsalar take ba. Matsalar mai ka shirya ma wannan ranar. Idan ka shirya imani da ayyukan alkhairi, ko yau al'amarin Allah ya cin maka, kayi nasara. Idan baka shirya ba, ko shekara 100 ne nan gaba, ba za ka yi nasara ba. Allah ya ware wannan wuni na alkiyama domin hukunci tsakanin bayi. Mafi girman ƙalubale da ɗan adam zai gani a rayuwarsa shine ranar da za a yi tashin alkiyama. Mafi girman abin da ɗan adam zai gani a rayuwarsa shine tashin duniya. Allah ya kira ta at-tammatul kubra. Fa idza ja'at at-tammatul kubra.
الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra. Allah ya ce idan uwar masifu ta zo, duk wata masifa da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwarsa ko ya ji labari, wasan sallah ne idan an haɗa shi da tashin alkiyama.
Duk abin da ɗan adam ya taɓa gani ko ya ji mai sunan masifa da tashin hankali, to wannan abun wasa ne in aka haɗa shi da tashin alkiyama. Allah ce alkiyama ita ce uwar masifu. In dai abun rashin zaman lafiya ne, rashin kwanciyar hankali ne, to tashin alkiyama ja gaba ne. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ya ce wataral jibala, zaka ga duwatsu, tahsabuha jamidatan, kai sai ka ɗauka a sandare suke yadda ka san su, zaka iya hawa kan dutse ka taka ka hau, wa hiya tamurru marra sahab. Allah ya ce amma yana melting ne yadda kankara yake narkewa har sai ya zo ya baje, la tara fiha iwajan wala amta. Wa hiya tamurru marra sahab, yadda ka gajimare ke zuwa ya baje kamar hayaki ya watse, Allah ce duka duwatsu haka da su watse. Idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Fa kanat haba'an munbatha.
فكانت هباء منبثا.
Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku. Duk abin da ake faɗa za a yi tashin duniya, za a yi tashin duniya, Allah ya ce rana ɗaya da ku ga abin na faruwa. Laisa li waqa'atiha kadhiba. Allah ya ce to a wannan rana babu kuma wata rai da za ta ƙaryata, da wadda ya yadda da wadda bai yadda ba, da wadda bai yadda ba, Allah ce duk ya ga keke da keke. Khafidatun rafi'a, Allah ya ce mai kaskantarwa ne mai kuma ɗagawa ne. Wani a duniya shi ba kowan komai ba ne, ana tashin alkiyama to ya zama yallaɓoi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani kuma su ne masu garin, su ne masu dukiyan, su ne masu mulkin, su ne masu ikon, su ne masu yin yadda suke so. Ana tashin alkiyama to ya zama ba kowa ba. Khafidatun rafi'a, Allah ce tana kaskantarwa tana ɗagawa. Idza rujjatil ardu rajja, Allah ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, ma'anansu ɗaya da idza zulzilatil ardu zilzala.
Allahu akbar.
Wa bussatil jibalu batha, Allah ce za a markaɗa duwatsu a nike su. Fakanat haba'an munbatha. Yadda kaga ƙura yake tashi, yadda kaga niƙa idan aka niƙe gari, inda iska za ta biyo ta kansa za ka ga ƙuran garin ya sheƙe shi. Allah ya ce haka duwatsu za su kasance. To wannan shine abun ji kuma shine abun tanadi. Kuma wallahi ba abin da zai fidda kai a wannan ranar sai gaskiyarka. Yau mai yanfa usadikina sai dukuhum. Allah ya ce rana ce da mai gaskiya kawai gaskiyarsa ta fishe shi. Rana ce da mai gaskiya gaskiyarsa Allah ce ta fishe shi. Imaninka, ayyukanka na ƙwarai. Ka dubi manyan bayin Allah irin annabawa da manzanni yadda suke shelanta nafsi-nafsi a filin alkiyama. Idan waje ya turnike, abubuwa suka yi tsanani, zufa ya addabi mutane, zafi ya addabi mutane, gashi an kusanto da rana, su da kansu za su yanke shawara su je su nemi wani cikin manzanni ya zo ya roƙi Allah ya zo ya yi hisabi. A wannan lokacin ba ma aljanna mutane suke fata ba, kawai koma ina da a kai mutum saboda bala'in da ya gani kawai a ɗaga shi a filin alkiyama. Za su je gun Annabi Adam ya ce a'a, nima da tawa an hana ni cin itaciya na ci. Kaga wanda ya san Allah kenan.
Tare da tun yana raye aka ce an yafe mishi, yadda mutane suke mu'amalantan Allah akwai haɗari a ciki, domin akwai rashin saninsa. Kaga cewa da yake fa'alul lima yurid, yana yin abin da ya ga dama. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah na yin abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'alu, shi ba dama yayi abu a ce don me yasa yi. To ga mai hankali, ga mai hankali ya kamata ka yi taka tsantsan da shi. Annabi Adam zai ce nafsi nafsi, zai ce amma ina ba ku shawara ku je ku samu Annabi Nuhu. Za a je a samu Annabi Nuhu, a yabe shi, a mishi kirari da falalolinsa, kai ne farkon manzo a bayan ƙasa. A nuna mai matsayinsa da kusancinsa a gun Allah, ya ce nafsi nafsi. Ya ce ku je ku samu Annabi Ibrahim. Wattakadallahu Ibrahima khalila, shi Allah ya fara ɗauka a matsayin badaɗi. A je a samu Annabi Ibrahim, ya ce a ku je ku samu Annabi Musa, har a zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi yake cewa fa duk wannan kewaye kewaye da kuke, kawai in kuna so abun nan ya yiwu, ku je ku samu manzon Allah alaihi salatu wasalam.
Allahu akbar.
Farin jakada.
Allahu
Shine ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamah. Zai je ya faɗi ya sujuda a gaba ga Allah, ya yi yabo, ya yi kirari. Allah ce daga kanka ka nemi abin da kake so ka nema na ceto a baka,
Akbar.
ka roƙa a maka. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi maka goma ta arziki ranar alkiyama sai ka gamsu an maka. Kuma duka akan al'ummar ne. Kowane annabi akan ba shi dama ya ma al'ummarsa addu'a nagartacciya a karɓa mata, kuma kowa ya yi addu'arsa. Da aka ba ma annabi dama ya ce shi nashi sai ranar lahira. Kasan dai ai ba motoci zai roƙa mana ba. Ya ce a bar nashi sai ranar alkiyama. To aiki da imani, aiki, imani da aiki mai kyau, imani da aiki mai kyau, imani da aiki mai kyau. Duk labarin nan da kaga ayi wa'azi, ayi tafsiri, a karanta Bukhari, a karanta Muslim, wallahi duka tanadi ne kawai na ranar alkiyama. Duk wanda ya kuskure wannan, wallahi ya kuskure babban abin da zai yi nadama a rayuwa. Duk wannan kai kawo da ake yi, duk wannan kai kawo, kawai abin da ake so lahira ta gyaru, kar lahira ta ɓaci. Idan kuma mutum ya gama rayuwar wannan al'amari bai gyaru ba, to ya ɓata komai, ya ɓata komai. In lahira ta gyaru komai ya gyaru, in lahira ta ɓaci komai ya ɓaci. Ita dai rayuwar duniya da jin daɗinta da walwalanta da mulkinta da duk abin da yake cikinta, kai ba za ka iya ƙirga adadin wadda kaga sun samu duniyar yanzu suna kwance a makabarta ba. Ba su da bambanci, kabarinsu ba bambanci da kabarin mai wanke musu mota.
Gaskiya. Allahu akbar.
To Allah ya samu dace. Saboda ka shiri ma alkiyama shine shiri. Kuma yadda muke maganan nan kullum ka dinga samu kanka duk daren daɗewa, wallahi yadda muke tare nan haka da ka gan mu a tare a gaban Allah. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Allah ce kun ga maganar tashin alkiyama, Allah ya ce wallahi kamar kyaftawan ido ne. Allah ya ce wallahi bai kai kyaftawar ido. Yadda muke maganan nan yanzu yau akwai dubban mutanen da sun yi kwanan kesu, da daddare suka mutu, aka ce a bari da safe a je a bisna su. Saboda haka abin da za su wayi gari da shi kwanciyan kabari. Yadda kai za ka wayi gari Wani na rushin ya tafi ofis, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi wajen sana'arsa, wani ya tafi ziyararsa, su kuma abin da za su wayi gari da shi shiga kabari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kamar mota ce da take lodi, za a yi lodi a tafi. Yau motocin da za su tashi daga Bauchi zuwa Kano, daga Bauchi zuwa Gombe, daga Bauchi zuwa Abuja, zuwa sauran jihohi suna da yawa. In wannan ta yi lodi ta tafi, a sa wata, ita ma in ta cika a sa wata. To waɗanda suka tafi shekaran jiya da jiya da yau duka fasinjoji ne aka tafi da su. Duk yadda aka yi, in baka shiga ta gobe ba za ka shiga ta jibi, in baka shiga ta jibi ba za ka shiga ta gata. Amma wannan lodin dole zai iso kanka, dole zai iso kanka. Waɗansu jiya suka tashi, waɗansu shekaran jiya suka tashi, wani ya fi shekara 1000 da tafiya, wani kuma yau zai tafi, wani kuma gobe zai tafi. To kasan layi dai dole zai iso kanka. Iya kuma abin da ake buƙata a wannan ranar ku liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna.
أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Wannan gangami da za a yi a tara kowa a filin alkiyama, Allah ce ba wani abu za a taru a yi ba. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu, Allah ce ko zan yi sakayya ne ma wanda suka yi mummunan aiki a ba su sakamakon su, wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, wanda suka yi mai kyau a ba su, kowa ya tafi. Allah ce sakamako za a yi. Masu munanan ayyuka a ba su sakamako mummuna su tafi masaukinsu, wadda suka kyautata a ba su sakamako kyakkyawa su masu tafi masaukinsu. Saboda ka ita rayuwa ka dinga sara kana duba bakin gatarinka, ka dinga sara kana duba bakin gatarinka, in ka ciza ka hura. Yadda za ka zauna ka yi zugum hankalinka ya tashi akan rayuwar duniya, to ka dinga lissafin lahira. Wani tagumi zai yi hankalinsa ya tashi bai samu kuɗin biyan makarantar 'ya'yansa ba. Ka san abin da yake lura future 'ya'yan, amma bayi ɗaga hankali kuma yaran ba sa sallah. Kaga ai ya rufe ƙofa da ɓarawo. Ya damu, hankalinsa ya tashi akan makomar rayuwarsu a nan duniya, amma bai damu da makomar rayuwarsu bayan sun mutu. To yadda za ka zauna ka yi nazari, wace makaranta ya kamata su yi, wani kos ya kamata su ɗauka, yaya ya kamata rayuwarsu ta yi, to kuma ka dinga zama kana tuna yaran nan idan suka mutu suka shiga wuta, kai ma babansu ka cuce su, ka cuce su in baka kula musu da addininsu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 188. To sai Allah ya ce:
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce: Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ya ce ka ce ma al'ummarka, la amliku li nafsi, bani iya mallakar ma kaina naf'an amfanarwa, wala darran ko wata cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Ubangiji ya ga dama. Allah ya ce ka gaya wa, ya gaya wa manzon Allah, ya ce ka gaya ma al'ummar, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, ka ce musu ba ni da mallakar amfanarwa ko cutarwa duk kashinsa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Cutarwa da amfanarwa hurumi ne na Allah, abu ne da yake hannun Allah, shi kadai yake riƙe da shi, shi kadai yake riƙe da shi. Inda dukkan al'umma da su haɗu don su amfanar da kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da su iya amfanar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta dama amfani ne gare ka. Idan duka al'umma da su haɗu Domin su cutar da kai, Annabi ya ce ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta cutuwa ne gare ka. Iya karatun kenan. Da cutarwa da amfanarwa hurumi ne na Allah. Wadatarwa, hanawa hurumi ne na Allah. Ita rayuwar duka da muke gudanar da ita, wallahi Allah kaɗai yake iya gudanar da ita. Wannan in ka fahimce shi, za ka samu sauƙi a duniya, za ka samu sauƙi a lahira. Wadda ya fahimci al'amarin Allah haka yake, zai je gun wani boka? Zai shiga wani harkan tsafe-tsafe don ya samu wani abu? Wallahi ba zai yi ba. Duk abin da kaga Allah bai baka ba, wallahi bai hukunta da ka samu ba ne. Kuma wallahi hana kan akwai hikima a ciki.
Na'am.
Hana kan akwai hikima a ciki.
Allahu akbar.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa.
يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Allahu akbar.
يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, Allah ce idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko matsala, ya saukar da matsala, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya yaye wannan cutar, Allah ce sai shi kaɗansa. Shi yasa za a yi jinya, wannan likitan ya duba, wannan consultant ɗin ya zo ya duba. Duk wanda ya gama dube-dubensa da gwaje-gwajensa, ya gama rubuce-rubucen shi, sai ce maka Allah ya sauwake. Saboda iya abin da zai yi kenan. Ba wani consultant da ya isa ya shiga wani ward ya je ya ce ma wani tashi ka tafi gida, kai ma tashi ka tafi gida, kai ma tashi ka tafi gida. Haka al'amarin Allah yake, shi kadai yake riƙe da wannan. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya zo ya mai da wannan alkhairi. Wannan ka fahimci Allah haka yake. Yadda kake jin alert ƙarshen wata-wata, wallahi wani bacci bacci yake yi kafin ya tashi, wallahi bai san iya alert da ya shiga wayansa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi bai isa ya ƙirga adadin alert ɗin ba.
Allah.
Kuɗinsa ne, amma ma'aikata ne suke tantance kuɗin.
Allahu akbar.
Wani na da gidan mai sun fi 1000.
Allahu akbar.
Yana bacci ma ana ciniki.
Allah.
Wani ɗan kasuwa ne daga kowace ƙasa a duniya, yana bacci, yana cikin jirgin sama, yana shan shayi, kuɗi suna shiga.
Na'am. Allahu akbar.
Wani kuma zai fita tun da safe har rana ta faɗi yana kewayawa, leburanci yake nema ya yi da ƙarfinsa bai samu ba.
Allahu akbar. Allah shi.
Duka abun a hannun Allah yake. Fabtagu inda Allah rizqa, Allah ce ku nemi arziki a gona, ya fi maka sauƙi da ka je nema a wajen wani Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
الناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce wallahi ba wanda ya isa ya riƙe. Kuma wannan in ka kalla kai nazarin rayuwar bayi, wallahi da ka gane haka. Wani za ka je ka samu mai kuɗi ne, sai ka samu a ɗakinsu ko a gun babansu shine auta. Inda wayo ke sa a samu, yaya ɗan auta zai samu? Kafin ya fara zuwa kasuwa, yayin nan hannunsa suke kamawa su je. Kaga da sun san lungun da ake samun kuɗi. Wani akan kujeran mulki yake, shine ƙarami a ciki, duk yayunsan suna nan, ba mai takamaiman matsayi, shi kuma ya zo ya zama gwamna ko shugaban ƙasa. Yana faruwa ko bai faruwa? Idan da wayo da kukkurɗe kukkurɗe ne, zai riga yayunsa samu?
A hannun Allah. Malam, daga lokacin da ka fahimci Allah haka, wallahi rayuwarka sauƙin da za ta zo da shi ya wuce misali. Wallahi ba wadda yake da mallaka a hannunsa ba ma wani ba wa kansa na amfanarwa ko cutarwa. Allah ya ce, kulka ce, la amliku li nafsi, ba ni da mallaka makaina naf'an wala darran, amfanarwa ko cutarwa, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul gaiba, Allah ya ce ka gaya wa al'ummar ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita ribatan duka alkhairi, wa ma masaniya su, da mummunan abu bai shafe ni ba. Uhudu da aka tafi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam 70 aka kwantar mishi a ranar, har da Saidina Hamza. A ranar shi ma sai da aka mai rauni. Inda ya san gaibu, ai a ranar ba za a fita yaƙin ba, don ba zai so ya rasa waɗannan dakarunsa ba. Walau kuntu a'lamul gaibi, ce inda na san gaibu, lastakthartu min alkhair, da duk inda zan bi kawai inda alkhairi yake, wa ma masaniyar su, duk inda na leƙa na ga ba daɗi, to da baran shiga wajen ba. Da ba zan shiga wajen ba. Idan akwai wani waliyi ko shehi da ya san gaibu, ɗansa zai bar tafarkinsa ya zo ya bi tafarkin sunna? Kaga inda ya sani kawai shi tun kafin a haife shi sai a barar da ciki.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba? Bai sani ba. Saboda haka yadda kaga ana ta kai kawo ɗin nan, wallahi duk abin da ka gani ba Allah ba, ba Allah ba, wallahi wa annama yad'una min dunihi huwal batil. Dan takara ne yana da malamai masu aiki, amma kai takaran sau uku baka samu ba. Me amfanin wayannan malamai?
Allahu akbar.
To wani bokaye, wani bokaye har a ƙasashen waje yana da bokaye. Har a ƙasashen waje yana da bokaye, kuma sun yi aikin an gama baka ci ba, an sake takara baka ci ba, an sake takara baka ci ba. Ba za ka gane mutanen nan aikin sunan ba aiki ba ne.
Na'am.
Haka da yawa suke gaya mai 'yan siyasan da ba san addini ba, ce musu wannan abun fa in baka hada da malamai ba ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Wayannan malamai ban ka jana cewa malamai malamai da yawa, an kaji mutum ya ce maka yana da malami, boka yake da shi. Ba wai malamin da zai je ɗauki ahalari ne ko kuma ya je koyi karatun addini ba. Eh, wani macuci ne kawai a zaune a gefe. To duk rashin sanin Allah shi ke kawo mutane haka. Duk abin da kake nema, wallahi inda yana da hanya, da abin da zai yi aikin ka samu, da waɗansa zai yi ma wannan aikin. In dai zai ya san aikin da zai yi ka zama gwamna, wallahi da ya tsaye da ɗansa. In ya san aikin da zai yi ka zama babban ɗan kasuwa, wallahi da waɗansa yi ma wannan aikin. Amma shi ba zai tsaya ka zo in za ka tafi ka ba shi 20,000, 50,000 ba.
Allahu akbar.
To shi yasa in ka ƙi yarda ka zama cikakken bawan Allah, to sai ka zama bawan bayin Allah.
Na'am.
Duk kuɗin da ya kamata ka kashe wa addinin Allah, wasu da ka kashe wa. Duk kuɗin da ya kamata ka kashe a tafarkin Allah akan aikin alkhairi, wasu da ka kashe wa.
Subhanallah.
Allah ya ce, kul, ka ce musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba ni iya mallakar wa kaina amfanarwa ko cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul gaiba, kuma inda na kasance na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, to da na yawaita ribatan alkhairi, wa ma masani su, da mummunan abu bai shafe ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ya ce ka gaya musu ni ba kowa ba ne Illa nadhirun, face mai gargaɗi, wa bashirun, mai bishara, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. Dama aiki biyu Allah ya bashi, nadhirun wa bashir, mai gargaɗi. Gargaɗi shine jan kunnen mai laifi, ya zo ya gaya maka wadda yake tarayya ma Allah ya daina, ya daina, ya daina, domin in ya mutu akan laifin nan Allah ba zai yafe shi ba. In ya shiga wuta har abada ne. Mazinaci ya daina, ɓarawo ya daina, mai shaye-shaye ya daina, wadda yake kula da wa'insu jama'a ya kula da kiwonsa, to gargaɗi yake zuwa yi. Wa bashir, sannan ya yi bishara, wadda kuma yake aikin alkhairi a gaya mishi goma ta arzikin da Allah ya shirya mishi. Wadda yake kiyamun laili ga abin da zai samu, wadda ya tsaya akan tauhidi ga sakamakonsa, wadda ya biyayya ma iyaye ga sakamakonsa, wadda ya kula da 'ya'yansa da matansa ga sakamakonsa, wadda ya tsare sallolin nafila da azumin nafilfili ga sakamakonsa, shi ma a mai bishara da sakamako mai kyau akan waɗannan ayyukan alkhairi. Allah ya ce ka gaya musu aiki na kenan da na zo da shi, amma ni ba Allah ba ne. Abinda kuke nema a gona wannan hurumi ne na Allah. Don sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce in yana so su yi imani, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون له جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها
Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan.
السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Qul subhana rabbi.
ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lan nu'mina laka, ba za mu taba imani da kai ba, ba za mu gaskata ka ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa daga ƙasa. Mu Makka dama muna da matsalar ruwa, tunda rayuwa ne tsakanin duwatsu da sahara da waɗansu ababa. To idan kana so mu yi imani da kai, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ka ɓuɓɓugo mana da idan dunan ruwa ƙofar gidajenmu, majalisanmu, kasuwanninmu, yadda za mu samu amfani da ruwan a cikin sauƙi. Ba kawai hakan suke so ba, ƙurel ne, ƙurel ne. In ka ji mutum na tambayan irin waɗannan, to so yake ya ƙure wadda yake tambaya. Aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira, ko kuma ya kasance wata katuwar gona ko lambu ta zamgare ka, ka dinga bubbugar da ruwa a ciki. Ai bai kamata a ce wadda Allah ya fi so kullum yana kasuwa ba. Suka ce ya kamata a ce kana da wata tafkekiyar gona, sai dai a zo ana lodi kawai ana fita da kayan abinci.
Na'am.
Aw tuskita sama'a kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka yanko wani sashen sama ya faɗo a kanmu, ka ce ma Allah ya ballo sama ta zo ta danne mu. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka je ka zo da kai da Allah da mala'iku a fili mu ganku ku yi mana wa'azi. Aw yakuna laka baitun min zukurfin, ko kuma mu ganka da wani gida na gwal. Autar kafis sama, ko kuma a zuro maka lada daga sama muna gani ka hau ɗal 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 har ka shige sama, tunda ka ce wahayi ai daga sama yake zuwa maka. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu gaskata fa ka hau ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka zo mana da littafi da za mu karanta.
Shine bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Suka ce bai kamata Allah ya haɗa mu kan littafi ɗaya ba, tunda ni Allah ya san ni, ya san laifuffuka na, to ni Ahmad Tijjani saukar mun da nawa. Shi ma an ramma Allah ya san shi, saukar mishi da nashi. Alhaji Ibrahim, kai ma saukar maka da naka. Suka ce in dai wa'azin ake so a musu, kowa a bashi littafinsa. Yanzu mai son gaskiya zai ce haka za a mishi? Kul subhana rabbi, ya ce ka ce tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji na. Hal kuntu illa basharar rasula, ai ma kuntu illa basharar rasula. Yace ai ni ba kowa ba ne face mutum ne manzo. Abinda kuke roƙon kuma Allah kaɗai ke da iko a kansu, ni ba da iko a kai.
Allahu akbar.
Duk abinda kuka roƙon nan, ya ce hurumi ne na Allah, ni manzo ne mutum. So ba ni ya kamata ku tambaya na yi wannan abun ba, Allah za ku roƙa. Jama'a mun fahimta? In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. To sai Allah ya ce:
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Na'am.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Allahu akbar.
فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allahu akbar. Allahu akbar.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Duka wannan zurriya na biliyoyin mutane da suke rayuwa, Allah ya ce daga mutum ɗaya na samar da ku. Tirkashi banda Allah ba mai yin haka. Huwa allazi ja'alakum, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine ya halicce ku daga rai ɗaya, wa ja'ala minha zawjaha, sai ya samar ma wannan ran matarsa daga jikinsa, Nana Hawwa.
Allahu akbar.
An halicce ta daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Liyaskuna ilaiha, Allah ce domin ya samu natsuwa tattare da ita. Ɗaya daga cikin manufa da ake na samun aure shine samun natsuwa. Duk abinda ba natsuwa tattare da shi ba zai taɓa biyan buƙata ba. So koyaushe ka tashi neman aure, ka nemi matar da za ka samu natsuwa da ita. Ina natsuwa ga matar da kana magana tana magana? Ina natsuwa ga matar da ranka zai ɓaci ka yi mata magana ba za ta ce ka yi haƙuri ba? Ina natsuwa ga matar da za ka ce kin yi kaza, ita ma ta ce ma ka yi kaza? Babu. Natsuwa ake nema. Duk wanda ya ɗauki maganan aure a matsayin kayan fashion, to zai ɗanɗana kuɗarsa.
Na'am. Allahu akbar.
Ita rayuwa daidai ruwa daidai gari. Ka dubi wacce za ku zauna, ko kuskure ta za ta ce kai haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Amma wata da za ta yi laifin ka mata magana ta yi sati ma ba ta magana da kai.
Gaskiya ne.
To wacce tsiyakin zai tsinana maka?
Komai.
Babu. Ka kiyaye wannan. Shi aure abin da ake buƙata natsuwa. Ka shiga damuwa daga waje, ta zo ta danne ka, ta ce ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka, insha Allah wata rana sai labari. Wannan yanayi da muke ciki za mu fita a cikinsa da yardan Allah.
Allahu akbar.
Natsuwa ake nema.
Allahu akbar.
Eh, natsuwa ake nema. Eh.
Allahu.
Ai in mutum bai ɗau miƙati ba ma zai ba da labari, zai ba da labari. Eh. Liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. Allah ya ce falamma ta gashaha, to lokacin da ya kusance ta, hamalat hamlan kafifan, to sai ta ɗauki juna biyu. Hamlan kafifan bi ma'ana ƙaramin ciki. Famarrat bihi, Allah ce ta ci gaba da kai kawanta da shi kamar ba komai a jikinta, domin a lokacin ba damunta zai yi ba, ba zai hana ta zirga-zirganta ba. Falamma athqalat, lokacin da cikin yayi nauyi, ta yi nauyi, tafiya da ƙyar, zama da ƙyar, kwanciya da ƙyar, da'awallaha rabbahuma, to sai suka tsaya suka roƙi Allah ubangijinsu akan wannan ciki da Allah ya ba su. La in ataitana salihan, suka roƙi Allah suka ce Allah idan ka ba mu ɗa salihi lafiyayye nagartacce, lanakunanna mina shakirin, za mu zama daga cikin masu maka godiya. Shi ɗa yana daga cikin manufar samunsa hidimta ma al'umma, hidimta wa addini. Daga cikin manufar Nana Maryama, tun lokacin da ta tsinkayi Nana Hannatu, wadda ake ce mata Hannatu, mahaifiyar Nana Maryama, tun lokacin da ta ganta da ciki ta fara roƙon Allah, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Tace Allah, abin da ke cikin nan na sadaukar maka da shi.
Allahu akbar.
Bani buƙatar ya mun wanki, bani buƙatar ya mun guga, duk abin da ke ciki na Allah na maka bakancansa, hidimar ka kawai zai. Da ta zo haihuwa sai ta haifi na Maryama. Ta ce to Allah, inni wada'atuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Ta ce Allah, mace na haifa, mace kuma ba kamar namiji ba wajen kazar-kazar ɗinta. Wallahu a'lamu bima wada'at. Ta ce Allah, ai kafi ni sanin me na haifa. Wa inni sammaituha Maryam, ta ce na sa mata suna Maryama. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shi yasa lokacin da ta taso sai ta kai ta gun Annabi Zakariya a Baitul Maqdis, ta ce ta yi hidima wa addini. To kaga abin da Nana Maryama ta zama, kaga abin da ɗanta Annabi Isa ya zama. Haka ake yi. Shi ɗan ɗaya daga cikin manufar da ake so uba da uwa su kulle shine ƙudurce ka haifi wani jajirtacce wadda zai zama rumfa ma al'ummarsa, wadda zai tsaya yi hidima wa addininsa. Ba kawai gasa ake na a haifa, a haifa, a haifa ba. Da yawan mata kawai gasan aihuwan suke e ta tara maza. To ɗa ka haifi ɗan wiwi wata tsaye, eh haka ne, akwai riba a ciki? Babu. Ɗa ya zama ɗan daba, me amfaninsa? Sai dai cutar da kai, ya ja maka zagi a duniya da walakanci, ya ja maka tambaya a lahira. Saboda haka abin da ake fata, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Roƙon Allah ake, Allah abin da za ka ban ɗin nan, Allah ka ban wadda zai zam sanyin idanu, Allah ka ban wadda zai zam garkuwa, wadda zai zam tsayayye a hidimar addini, wadda zai zam tsayayye a hidimar al'umma. Haka ne, ana ta maganan ƙasa ga abin da ta dawo, corruption kaza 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 da yawa. Wannan roshin da kaga da sassafe ake ta crossing na kai yara makarantu, can ake so yaron ya je.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, can shi ma ake so ya je. Haka ne, haka ne.
Allahu akbar.
Shi ma ya samu ya shiga daga ciki.
Na'am. Allahu akbar.
Haka ne.
Allah ya samu dace.
Allah ya ce falamma athqalat, lokacin da ta yi nauyi da juna biyunta, da'a wallaha rabbahuma, sai suka roki Allah, shi Annabi Adam da matarsa, la in ataitana salihan, Allah, har idan ka ba mu ɗa salihi, lanakunanna minash shakirin, to za mu zama daga cikin masu godiya ma Allah. Allah ce falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su nagartaccen ɗan. Daga nan malamin tafsiri suka ce maganar ta koma kan jinsi na 'ya'yansa, domin sau da yawa in ana magana akan Annabi Adam haka Allah ke yi, sai ce huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin. To min turabin Annabi Adam, thumma min nutfatin 'ya'yansa. Jama'a, mun fahimta? To bayan Annabi Adam ya samu 'ya'yansa, ya yi godiya ma Allah, ya tsaya a kan abin da ya alkawarta ma Allah, to wannan jinsi kuma mace da namiji da suka ci gaba da aihuwa a cikin tsatsonsa, su kuma sai suka canza, sai aka samu masu bautan 'ya'ya. Eh, ka san wani ɗawainiyar da zai ma ɗan, wala ko ubansa bai ma wannan ɗawainiyar ba. Haka ne. Yadda in ɗan ba yi da lafiya zai kaɗu, wallahi ko mahaifinsa ne ba yi da lafiya bai kaɗu haka ba. Kuɗin da zai kashe in ɗansa ba yi da lafiya ko buƙatar ɗan, wallahi in mahaifinsa ne ba zai yi haka ba. Ba gashi nan muna kallo a ta ko'ina ba. Da ka ga uba shi kaɗai ‘ya'ya 10, 15, dukansu karan katakaf shi ya ɗauki ɗawainiyarsu, karatunsu, jinyansu da komai. In wannan ba lafiya, bayi sauraron kowa, zai tafi da shi asibiti ya je a gama. Wannan ya zo ya karɓi kuɗin makaranta, wannan ya zo ya karɓi kuɗin makaranta. Duk ran da uban ya manyanta shi bayi da lafiya, sai a ce a zo a haɗu a haɗa, a zo a haɗu a haɗa. Shi kuma bai taɓa haɗa kuɗi da wani ya je jinyanka ba. Ga sunan zaman asibiti, sai dai su ce a yi karɓa karɓa. Wannan ma in bai zo karɓansa ba ya tafi abunsa, ai yau ranan wane ne.
Inna lillahi wa inna
Haka ne, Alhaji Ibrahim. Sai dai a yi meeting a ce a zo za a kai baba asibiti, 100,000 ne, a ce to kowa ya kawo 20,000 20,000. Shi kuma har kuka gama rayuwarku bai taɓa kiran meeting wajen jinyan wani ko biyan kuɗin makarantar wani ba, bai taɓa meeting da wani ba. Wannan ta zo ya bata nata, wannan ya zo ya bashi nashi, wannan ya zo ya bashi nashi. Dukkan kunnan da ku da iyayenku haka ya tsaya a kanku, kowa sai da ya kai gaci. Amma mutumin nan in ya kwanta ba hali, shi kuma sai a ce a zo a haɗu, a zo meeting ɗin ma wani ba zai zo ba. Akwai wanda ya kwanta jinya, paralyze yayi, ana bukatan gashi, ana bukatan kaza, duk abun da za a yi, su haɗu su zauna su yi jinyan uban, suka ƙi. Duk yadda za a yi, wannan ya zille, wannan ya zille. Abin takaicin, akwai wadda a lokacin ma da abin ya faru, wallahi yana aikin gidansa ana mai tiles.
Inna lillahi.
Da ya gaji ya matsu, da kansa da kansa ya tura a zo a tallata gidansa zai sayar, saboda yana so ya yi jinyan kansa.
Inna lillahi wa inna
Saboda zai yi jinyan kansa. Wallahi suka yi meeting suka hana a sayar, a haka ya mutu a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Su ba su yi jinyansa ba, magidanta ne, ma'aikata. Gidansa kuma zai sayar. To haka ake yi. Mutum ya shiga matsala zai sai da gidan shi, a ce yara, shi gidan ubansa ya gada? Kowa ya je ya nemi nashi mana. Suka hana shi sayarwa, wallahi haka a cikin gidan ya rasu, yana cikin wannan jinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai match kam sun taro. In dai rayuwa ce, mahaifinka kana da mashin, kana da mashin ɗin hawa, mahaifinka yana cikin jinya, ana neman 100,000, har ya kwanta dama, kana hawa mashin ɗin baka yi jinyansa ba. Mashin ta zama marasa amfani. To ina rantse muku da Allah, yadda suka yi, inda ɗan ɗaya ne a cikinsu, in kuɗin ya ninka haka, da tuntuni an je an nemo.
Amin.
Haka ne. To magana ya sauko kan 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce falamma atahuma salihan, Wannan jinsi na mace da miji, lokacin da Ubangiji ya ba su 'ya'ya salihai, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokin tarayya fi ma atahuma, kan wannan abin da ya ba su. Ba za ka ji Allah yana faɗa a Qur'ani ba: ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku bar 'ya'ya da dukiya su halakar da ku. A wani gu ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Allah ya ce da dukiya da 'ya'ya fitina ne. A wani gu ya ce inna min amwalikum wa auladikum aduwwan lakum.
إن من أموالكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه.
Allah ya ce kun ga 'ya'yanku nan wasu daga cikinsu, kun ga matanku nan wasu daga cikinsu, Allah ya ce maƙiyanku ne, fadaruhum, Allah ya ce ku yi taka tsantsan. Inna min amwalikum wa azwajikum, Allah ya ce wasu daga cikin 'ya'yanku da matanku, Allah ya ce aduwwan lakum, maƙiyanku ne, da su yi sanadiyan zuwan ku wuta, fahadharuhum, Allah ya ce ku yi taka tsantsan da su. Don me za ka saci kuɗin mutane ka kai su makaranta? Su waɗanda suke karatu a makarantar gwamnatin mutuwa suka yi ko tsine musu albarka Allah ya yi?
Ina.
Kar ka yadda akan hidimar ɗa ka je ka jefa kanka a cikin fitina. Ka rayu gwargwadon abin da Allah ya halatta maka. To Allah ya ce falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa lafiyayye nagartacce, ja'ala lahu shuraka a fima atahuma, sai suka sanya mishi abokan tarayya cikin abin da ya ba su. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka daga abin da suke mishi tarayya da shi. A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an, Allah ya ce suna shirka suna tarayya ma Allah da abin da bai iya halittan komai, wa hum yukhlaqun, asali abin da suke tarayya ma Allah mun halittan su akai. Wala yastati'una lahum nasaran, Allah ce ba su iya taimaka musu da komai, wala anfusahum yansurun, kuma ba su iya taimaka ma kansu. Wa in tad'uhum ila al-huda, Allah ce inda zaka kiraye su zuwa ga shari'a, don gumaka ne, sun zama abin tarayya ma Allah. Wa in tad'uhum ila al-huda, Allah ce inda zaka kiraye su zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba, don ba su ji ba su gani. Sawa'un alaikum ada'autumuhum am antum samitun, Allah ce daidai ne akan ku ku kiraye su ko ku yi shiru, duk abu ɗaya ne. In kun kira ba amfani, in kun yi shiru ba amfani, saboda ba za su iya amfanarwa ba, ba za su iya cutarwa. To mafi munin abin da za ka yi makanka shine sanya ma Allah abokin tarayya, wani abu da za ka bauta mai tare da Allah, kuma mafi muni cikin abin da Allah ya maka ni'ima da shi. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana a nan. Sai kuma mun dawo tafsirin sati-sati insha Allah. Insha Allah kamar yadda kowane shekara muke yi, Malam Ibrahim zai ci gaba da gudanar da wannan tafsiri a daidai wannan lokacin. Dama nakan yi rabi su yi rabi. To muna roƙon Allah ya sa albarka cikin abin da muka karanta. Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya sa mun dace. Abin da muka yi na kurakurai Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu da zurriyarmu. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara albarka da aminci cikinta. Waɗannan fitintinu da muke ciki Ubangiji ya yaye mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya saukar mana da aminci. Jagorori da shugabanni muna roƙon Allah ya shirye su, ya yi riko da hannunsu. Allah ya shirye su, Allah ya yi riko da hannunsu. Allah ya musu jagora zuwa ga abin da yake daidai da jagoranci na daidai, domin su tsira, waɗanda suke jagoranta su ma su tsira. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.